Idan kana jin tsoron wani daga cikin aduwai, ma'ana maƙiya, kana so Allah ya kare ka daga kaidinsu, ko kuma akwai abin da kake so ka yi, to kuma akwai wanda zai iya tsayar ma da abin saboda ƙiyayya a kai da yake ma, ko kuma dai hassada, to a riƙe wannan sirri, insha Allahu Allah zai sa ka yi nasara a kai, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe mu yau ne farkon haɗuwarmu da kai, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida. Wannan fa'ida ne ta cin nasara akan duk aduwai da kuma Allah zai kare ka daga kaidinsu, sannan insha Allahu ba za su taɓa yin nasara a kanka ba a koyaushe. Wannan fa'ida yana daga cikin fa'ida mujarrabai akan dafa'i daga sharrin duk aduwai. Sannan kullum muna ba da haƙuri saboda duk yawancin rikodin da muke yi muna yi ne a guri mai hayaniya. Kamar yadda muka yi bayani, muna yin amfani ne da lokaci, don shi lokaci wani abu ne wanda in ya wuce ya wuce. To kuma gaskiya in ba irin wannan lokacin ba, ba mu da daman da za mu iya yin rikodin ɗin bare mu rinƙa kawo muku fa'idoji akai-akai. Shi yasa a yi haƙuri, a yi haƙuri, lokacin da muke da shi kenan. To wannan fa'ida, kamar yadda muka yi bayani, duk wanda yake jin tsoro, yana da wani lamari a gaban shi, sannan yana tsoron ƙin yiwuwar lamarin saboda wasu da suke kawo barazana a kai, saboda ƙiyayya da dai koma dai menene abin da ake so ya yiwu, amma akwai waɗanda za su iya hana shi yiwuwa, ko kuma mutum yake so Allah ya kare shi daga sharrin aduwai da kaidinsu, to insha Allahu wannan sirri duk wanda ya riƙe akan wani lamari da ya taso, insha Allahu aka riƙe, to fa insha Allahu za a sami yadda ake so. Wannan fa'ida ne na wannan aya mai girma, fasayakfikahumullah wa huwa sami'ul alim. Fasayakfikahumullah wa huwa sami'ul alim. Sirri ne na wannan aya wanda duk akwai, tana da aya, wannan aya tana da asirarai na daf'il bala'i daban-daban. To wannan yana daga ciki, wanda yana daga cikin khas. In aka ce kasi, wato yana daga cikin keɓantattun wannan sirri na wannan aya. Wannan sirri yana daga ciki akan dafa'in duk wani abin da ba a so, ko kuma kariya ga duk aduwai. Kamar yadda muka faɗa, wannan sirri sirri ne na wannan aya, fasayakfika, bismillahir rahmanir rahim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Kuma yadda wannan fa'ida yake, salatin farko dai mutum ya kasance cikin tsahara zahiri da baɗini, ya yi alwala, ya fuskanci alƙibla, sannan ya yi sallah ta nafila raka'a biyu. To bayan ya yi sallar nafila raka'a biyu don neman biyan buƙata da neman kusanci da Allah, to bayan ya yi haka.
Bayan ya yi sallama, sai ya ce ya yi wuridin ya sami'u ya alimu ya hasibu ya khafi, ya sami'u ya alimu ya hasibu ya khafi, ya sami'u ya alimu ya hasibu ya khafi, ƙafa 80. To bayan mutum ya yi wuridin wannan sunaye na Allah ƙafa 80, to sai yi wuridin wannan aya fasa ya kafi kahumullah wa huwa sami'ul alim ƙafa 28. To bayan ya yi wuridin wannan aya ƙafa 28, to sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 11, amma salatin salatul munjiya, salatin da zai yi salatul munjiya, wasu suna cewa salatul tunajjina. Salatin ita ce kamar haka: bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallimun tasliman kathira. Sai mutum ya yi wannan salati kafa 11. To bayan mutum ya yi wannan salati, sai ya yi wannan addu'a, wanda addu'an insha Allahu za mu saya a description. Insha Allah za ku gani a ƙasa a description, sai a kwafi addu'an. Sai mutum ya yi addu'an ƙafa ɗaya ko ƙafa uku, daga dai ƙafa ɗaya dai iya inda mutum zai iya, sai yi wannan addu'a. To insha Allahu duk abin da mutum yake tsoro, duk wani sharrin da mutum yake tsoro, da duk abin da dai mutum yake tsoro, insha Allahu ya riƙi wannan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai faru. Wannan sirri sirri ne mujarrabi. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.